Ana farmakar 'yan zanga-zanga a Iran, ana harbin su ta kowace kafa a halin da ake ciki yanzu. Wannan zance tabbatacce ne, tabbas ana harbin su, ana farmakar su, ana kuma samame ta kowane ɓangare domin ganin an ƙara hargitsa al'amuran da ke faruwa zanga-zanga a Iran. Tambayan shine, su wa ke ɗaukan nauyin? Wa ke da alhakin? Su wane ne a bayan wannan gagarumar zanga-zanga? Rahotannin da suke fitowa daga cikin Iran an tabbatar da cewa a halin da ake ciki yanzu an kama sama da mutum 100 da makamai wanda suka laɓe suke harbin waɗannan 'yan zanga-zanga. Da yawansu 'yan leƙen asiri ne wanda aka turo su da ƙasar mamaya, wasu kuma daga wasu ƙasashen ƙetare domin tada hargitsi da kuma tada husuma. Da yawa da suke ɗaga tutoci suna ihu suna kira akan a kawo sauyin al'amura, da yawansu ba 'yan ƙasar ba ne, kamar yadda aka kama wasu daga wasu ƙungiya, gagarumar ƙungiya ta duniya ta leƙen asiri ta ƙasar mamaya, wanda su ne suke bayan wannan zanga-zanga. Kuma an kama su da bindigogi da ƙananan abun fashewa. A halin da ake ciki yanzu, Iran ta kame su gabaki ɗaya, ta aje su a ɗakin bincike, yayin da rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran ta tabbatar da cewa wannan al'amari ya faru, kuma suna kan bincikar waɗannan mutane, kuma ana kan kwarmata musu bayanai akan sauran su ma suna ina ne, kuma ana bi lungu da sako ana zakulo su. Da gaske ana farmakan 'yan zanga-zanga, da gaske ana harbin su, amma su wa ke harbin? Wannan su ne waɗanda suke tada wannan husuma, kuma su suke harbin. Ko a safiyar yau, ƙasar China ta yi magana, ta yitar da alawadai da abin da ke faruwa na tsoma baki wa ƙasashen waje a al'amarin da ya shafi cikin gida na Iran. Sannan a jiya an ji rahotanni daga bakin ministan harkokin wajen ƙasar Pakistan, su ma sun yi tir da Allah wadai da tsoma baki akan ƙasashen waje da suke yi akan al'amuran Iran. A yau da safe, 10 ga watan 1 na shekara ta 2026, an ji ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya ya yitar da Allah wadai da abin da ya kira tsoma baki da kuma mamayar da Amurka da ƙasashen yamma da ƙasar mamaya suke ƙoƙarin yi a Iran, kuma a ƙasu ba za ta cimma ruwa ba na ƙoƙarin dawo da Reza Pahlavi, ɗan sarki Shah na Iran, wanda al'amura suka faru da mahaifinsa a lokacin da aka yi juyin juya hali na Khomeini wanda ya yi a shekarun da suka gabata. Don haka burin ƙasar mamaya Amurka da Tarayyar Turai da ƙasashen yamma ba zai cika ba a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, illa sai an kauda Iran ta yanzu, sai an kauda waɗannan shugabanni Ayatollah Ali Khamenei, sai an kauda shi kafin ya zama na cewa sun kafa hadafinsu kuma sun cimma burinsu, sun cimma muradinsu. Muddin Ayatollah Ali Khamenei yana raye, muradi da burinsu ba zai cika ba kamar yadda suke gani. Don haka za su ɗauko wanda zai musu abin da suke so, ya ɗan sarki Shah wanda aka kifar, wanda shi ma da fansar mahaifinsa a ran shi. Don haka yake so Amurka su mara masa baya domin dawowa kan karagar mulkin mahaifinsa da aka hamɓarar da shi a Iran. ‘Yan uwa, ya kuke gani, wani fata za ku yi wa waɗanda aka kama 'yan leƙen asiri a Iran, yayin da shi kansa Reza Pahlavi yana kira da a tada gagarumin tarzoma a babban birnin Iran? Wani hukunci kuka ga ya dace a yi wa waɗanda aka kama 'yan leƙen asirin ƙasashen ƙetare? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.